أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda za su ci gaba da rayuwa da kuma addininmu da kuma zamantakewanmu, sannan da lafiyar jikinmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa. Mai magana Shu'aibu Ibrahim Akarami, kamar yadda aka saba. A yau cikin ikon Allah, kamar yadda tambayoyi suka ƙara yin yawa, haka bincike yake yawa. Muna roƙon Allah kar ya gajiyar da mu, kuma ku ci gaba da taya mu da addu'a Allah ya ƙarfafa wato gwiwoyinmu akan wannan aiki. Wannan abu da ya shafi wato amosanin kai na mata, amosanin kai na mata da kuma tofowar gashi. Macen da take so kanta ya riƙa to ya gashin kanta yana tofowa cikin sauƙi, wato ya ƙaru, gashin ya ƙaru cikin sauƙi, ga wata hanya mai sauƙi wadda tafi kowace sauƙi da zaki amfani da ita. Wannan wace irin hanya ce? Hanya ce guda tak. Abin kuma da zaki nema abu ɗaya ne tak wanda zaki amfani da shi, sai dai ragwancinki idan shi ya hana ki. Amma idan kika yi wannan haɗin, in dai magana tofowar gashi ne, duk wani abu da ke sa yake daskarar da gashinki ko kuma yake hana shi tsirowa, alhalin kina da shi, Allah ya miki gashi. Na ɗaya, ko dai rashin tsaftarki, na biyu ko kuma rashin gyaranki, na uku ko kuma rashin kulawa da kuma yin kitso akai-akai. Domin wa'annan sukan assasa yadda gashi zai zamanto ya daskare, ba shi da wani tagomashi. To idan kika zamanto mai tsafta, mai gyara kanki, yi amfani da wannan haɗin, ki ga yadda gashin kanki zai riƙa tsatsowa. Dama Allah ya miki albarkacin gashi, ke ce dai kika zama sakarya, ba kya gyara. Me ya kamata ki amfani da shi shine farar albasa. Farar me albasa ita za ki samu mai ɗan girma daidai gwargwado. Idan kika same ta kika ɓare ta, sai ki yayyanka ta, ki yayyanka ta, sai ki samu ruwa kofi 1.5 babba, sai ki sa a tukunya. Sai ki ɗibi wannan albasa sai ki zuba a cikin wannan ruwa, sai ki ɗora a tukunya. Idan kika ɗora a tukunya sai ya tafasa, ya tafasa. To idan ya tafasa sai ki sauke. In ya sauke sai ki samu wani mazubi mai kyau, sai ki tace ruwan. Ruwan kawai ake so. Sai ki samu wani mazubi mai kyau. In son samu ne ki samu kamar bulumboti ko kuma wani abu dai da za ki zuba wanda idan kin matsa zai riƙa fesowa. To idan kika zuba shi sai ki dama already sai kin taje kanki. In kika taje kan ya zamanto a taje yake, sai ki riƙa fesawa cikin kanki, ya riƙa taɓa fatar kanki. Ki riƙa fesawa, ki riƙa fesawa. Aƙalla sai kin fesa wato zan iya cewa 1/4 na wannan ruwan, ko kuma 1/5 na wannan ruwan. To sai ki ta yamutsa kan, ki ta yamutsa kan. In kika yamutsa kan sai ki samu robali, sai ki tattara gashinki sai ki naɗe. Sai ki samu leda, wata leda tana nan wadda ake sawa in za a shiga wanka ta mata, leda ta wanka, sai ki sa ta. Sai ki samu hularki da kike amfani, wadda kike amfani da ya yi minti 20, sai ki bar shi minti 20 ɗumi 20, sai ki zuba ki wanke kanki, sai ya bushe ki taje shi.
Idan ya zamanto so idan kika saka samu ruwa
Ki ci gaba da yin haka kullum har tsawon sati 3, ki ga abin da zai faru cikin yarda Allah. Idan kin gwada kin ga yayi kuma an samu nasara, sai ki gaya ma wasu ko kuma ki tura ma wasu wannan bidiyon domin su ma su aikata. Ke ma ki aikata aikin alkhairi domin baki san inda dacewar take ba. A gwada wannan, idan an gwada an ga yayi, a yi mana addu'a, kuma insha Allahu rabbi za a samu nasara. Ina muku fatan alkhairi da fatan za a sha ruwa lafiya. Kar a manta da subscribing da sharing da comment da kuma danna ƙararrawa. Ma'assalam.